Yanzu misali, ni idan na yi laifi aka hukunta Tijjaniya da laifina, an yi adalci ma Tijjaniya? Idan musulmi ya yi laifi aka hukunta musulunci da laifinsa, an yi adalci wa musulunci? Saboda haka wannan sunufi guda takwas ɗin su ne tsantsagaryen Ahlus Sunnati wal Jama'a. A lokacin ma a Shehu Ibnu Taimiyya ba a ma yi burbushin aihuwan kakansa ma ba a yi kusa ba ma. Ba shi ya fara zuwa da kalman Ahlus Sunna ba. Ku ji tsoron Allah, ba shi ya fara tasmiyan wasu jama'a da Ahlus Sunna ba. Kuma shi ma Ibnu Taymiyya za a ambace shi da Ahlus Sunna in yayi intima'i da ɗaya daga cikin waɗannan guda takwas ɗin. In bai yi intima'i ba, baya cikin su. Dan haka sai a je a duba a gani, in yayi intima'i to shikenan, ga mazajen fagen faman nan.
Kawai kai dai ka A ce mun za ka yi ka tabbatar da abin da karatu ya tabbatar, ba ruwan ka kai.
A'a. A'a, abin da na sani dai na tabbatar.
A shine ma'ana ka tabbatar da abin da karatu ya tabbatar.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Abin da karatu ya tabbatar shine abin da muka karanta, waɗannan asnafus samaniya ɗin. Sauran kwaji daga bakin Sheikh Abdul Fatih, kwaji daga bakin Sheikh Abdul Fatih. To a taƙaice karatunmu ya zo ƙarshe. Kusan abin da zan rufe da shi, wanda shine khatima misul kitam, ya kamata mu bambance tsakanin Ahlus Sunnati wal Jama'a tsarkakakke da Ahlus Sunnati wal Jama'a da ma'anan ƙungiya. Akwai Ahlus Sunnati wal Jama'a wanda ƙungiya ce a yanzu, firka ce, ƙungiya ce mai zaman kanta. Abin da ake nufi da ƙungiya shine wanda duk abin da ta zo da shi, idan ba a kai kake ba, to ba ta tare da kai. Duk abin da ta fahimta wanda in kai baka fahimta ba, ba ta tare da kai. Wannan shine ake nufi da ƙungiya. Shine ainihin kungiyan da muka ji Allah yana mana doka akan ta, ita ce ƙungiya. To a zamanin nan akwai wanda su ba su kan wannan manahij din, amma suna kiran kansu da Ahlus Sunna. To Ahlus Sunna ce ta firka, sun ambaci kansu ne da sunan, amma ba su cikin sunufin. Dan yanda za mu gane wanda ya dace da sunan da kuma wanda bai dace da sunan ba, akwai hanyoyi da yawa, amma zan ambace su daga cikinsu. Na farko, tanzihullahi an sifatil hawadi, tsarkake Allah daga sifofin halittu. In dai mutum baya tanzihullahi, yana ce maka Allah na sama, Allah na zaune akan al'arshu, Allah yana sakowa sulisin ƙarshe na dare, Allah yana zuwa, Allah Ubangiji yana dariya, yana faɗan wannan abin garan gatsau, bai koma ya duba mazhaban Ahlus Sunnati wal Jama'a wajen tafwidi ko ta'wili ba, to wannan ba Ahlus Sunna ba ne, wannan mujassimi ne. Bil haqqi ka faɗi zalika, ka maimaita. Na biyu, iltizamul jama'a. Duk wanda ba dai lizimci jama'a ba, zai ware, ya zo ya samu jama'a suna kan wani fahimta mai kyau, in ya zo ya fasa su, ya zo da abin da zai raba kansu, to wannan ba Ahlus Sunna ba ne. Yanzu misali, nan Najeriya muna mazhaban Imam Malik, ina kotunan mu gaba ɗaya da mazhaban Imam Malik take alƙalanci, kuma an yadda mazhaban Imam Malik ɗaya ne daga cikin mazhabobi na Ahlus Sunna, ita ce ma mazhaba mafi kyau cikin mazahib gaba ɗaya ko? To duk wanda ya zo da wata fatawa da ta saba da fatawan Imamu Malik, yake ƙoƙarin ya kakaba shi ga al'umma bayan al'umma suna kan fatawan Imamu Malik, to wannan ba Ahlus Sunna ba ne, wannan dan ƙungiya ne, shedan ne. Kamar yadda kwanan nan na ga wani bawan Allah ya fito yana cewa wai idan mutum ya yi jima'i da Ramadana, babu, ba azumi 60 ba ne a kansa, wai azumi ɗaya ne a kansa.
In ya ci abinci.
In ya ci abinci ne ko?
Sai dai in jima'i ne.
Eh, sai dai in jima'i ne ko, in ya ci abinci. Wanda wannan kaga in ya ci abinci shine babu ma kafara, ba zai biya ba, ba zai biya ba. La ilaha.